Ga takaitattun labarai daga Dala 360. A yau Litinin ake sa ran shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai zarce birnin Cape Town na ƙasar Afirka ta Kudu daga Faransa. Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar ta ce, Tinubu zai zarce Afirka ta Kudu domin jagorantar taron hukumar ƙasashen biyu ta BNC karo na 11 tare da shugaban Cyril Ramaphosa. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya musanta raɗe-raɗin biyan 'yan bindiga kuɗi domin sulhu don su ajiye makamai. Ya jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta yi sulhu ko tattaunawa da mahara ba. Wannan dai ka zuwa ne bayan da wasu rahotanni suka nuna cewa gwamnatin jihar na biyan mahara kuɗi domin su ajiye makamai don yin sulhu. Gwamnatin jihar Kogi ta tabbatar da ceto mutum 24 bayan jirgin ruwa ɗauke da fasinjoji 200 ya kife a kogin Niger ranar Juma'a. Waɗanda aka ceto suna asibiti ake ba su kulawa ƙarƙashin kulawar likitoci. Gwamnan jihar Ahmad Usman Ododo ya umarci hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar SEMA da ta tallafa wa iyalan mutanen da hatsarin ya shafa. Daga ƙetare, Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya yi kira ga ɓangarorin da ke yaƙi da juna a ƙasar Siriya da su mayar da wuƙaƙensu kube. Ya buƙaci a maido da zaman lafiya a ƙasar da ta kwashe shekaru tana fama da yaƙin basasa. Daga fagen wasanni, ɗan wasa mai shekara 27 wanda ya fara taka leda a United tun yana shekara 7 na ɗaya daga cikin matasan 'yan wasan da ƙungiyar ta horas tun suna ƙanana. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.